Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
A kafta, na ce a kafta!
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Baƙar Guguwa kashi na 25. Idan mai sauraro bai manta ba, kashi na baya mun tsaya a daidai inda wata murya take cewa Darul Uqub ta karye, sansanin mabota tsaro na farko daga wannan fada mai daraja. Wasu jama'a da ba a san makasudin abin da ya kawo su ba, ko kuma aka hakikance ƙarfin tasirin abin bautar su ba, sun farmaki sansanin cikin wata sa'a daga cikin sa'o'in da mazauna sansanin suke gudanar da ibadarsu. An samu tsaiko da tangarɗa a tsakanin baradan ma'abota tsaro da ke zaune a wannan sansani, wanda hakan ya jawo mummunan yanayi na salwantar rayukan baradan cikin ƙasƙanci. Da yawa daga cikin sun hallaka. Gunkin da suke bauta a gare shi ya kama da wuta ƙone ƙurmus. Tsaunin da suke samun abinci daga gare shi ya tarwatse ya fashe. Hakan ta sa sauran baradan suka razana suka fantsama cikin daji, aka samu nasara a kansu, aka karya sansanin su, Darul Uqub ta fari. Da faɗin wannan saƙo sai ran matsafi Bahal ya ɓaci, zuciyarsa ta harzuƙa, ya fusata da fushi mara misaltuwa, ya taye cikin sauri ya tafi ga kaskon bincikensa na alƙalman sirri don neman sani ga wanda suka aikata wannan al'amari a kan sansanin baradansa. Bayan ya zauna ya zana ƙasa ya share da yin sauran dabarinsa cikin alƙaluman sirri, bayanai suka bayyana gare shi cewa Zahairu da ya bari a cikin kogon dutse a Farahu bai hallaka ba, kuma shi da sauran jaruman da suke tafe tare da shi su ne suka shigo lardin Ashtar suka farmaki sansanin ma'abota tsaro na farko, suka samu nasara akan suka karya Darul Uqub. Kuma yanzu haka suna kan hanyar su ta zuwa sansani na biyu don kai hari a kansa. Ya yi matuƙar mamaki da ganin yadda suka samu nasara akan wannan sansani duk da tsananin yawan baradan da ke cikinsa, wanda ya dogara a gare su don ba da kariya da kiyayewa daga masu kawo hari akan fadarsa. Hankalin matsafi Bahar ya tashi, zuciyarsa ta tunzura, ya tashi cikin sauri don tafiya ga sauran sansanin ma'abota tsaro guda biyu da suka rage don ya sanar da su abin da ya faru ga sansani na farko, ya kuma ƙara karsashi a gare su a kan su ƙara tsaurara tsaro da kiyayewa, su kuma hallaka duk jama'ar da suka ga sun tunkaro fadarsa ba tare da neman sanin ko su wane ne ba. Da isarsa sansanin ma'abota tsaro na farko Darul Maut, ya yi shela da maɗaukakiyar murya mai matuƙar ƙarfi da hawa ta baƙin gunkin da suke bauta a gare cikin alƙaluman sirrinsa. Baranin da suke cikin wannan sansani suka yi saurare ga abin da muryar take ambatawa. Bayan sun gama jin wannan shela ga baki ɗaya, suka faɗi gaban wannan gunki suka yi sujada a gare shi don girmamawa, sannan suka tayi cikin sauri suka himmatu ga aikata abin da aka umarce su da aikatawa, suka ƙara tsaurara tsaro da kariya ga wannan sansani nasu. Shugaba daga cikinsu ya ƙara musu karsashi na ƙarfin zuciya don tunkarar duk abin da ya kusanci wannan sansani nasu, su ga ƙarshen su su hallaka shi. Daga nan matsafi Zahal ya wuce zuwa sansani na biyu, wato Darul Musiba, ya yi shela makamancin wanda ya yi a sansani na farko cikin murya mai hauhawa ta bakin gunkin da suke bauta masa. Su ma waɗannan barada suka shiga shiri kamar yadda sansanin barada na farko suka yi. Matsafi Bahalu bai baro waɗannan sansanin barada guda biyu da suka rage ba sai da ya tabbatar da cewa an ƙara ƙaurara tsaro da ba da kariya akan fadarsa, da kuma yin shirin tunkarar duk wanda ya ce zai farmaki sansanonin baradan su ga bayansa. Sannan kuma fadarsa ya zauna cikin yin imani da cewa abin da ya aikata zai zama kariya gare shi akan duk wanda yake son zuwa fadarsa don yin yaƙi da shi. Su kuwa su Zahairu da sauran jaruman da suke tafe tare da su, bayan da suka bar wajen da suka yaƙi sansani na farko, suka ci gaba da tafiya a cikin wannan daji suna masu neman inda za su samu ruwan da za su sha. Suka yi tafiya har ta tsawon yini guda ba su sami inda ruwa yake ba, ƙishirwa ta tsananta gare su, ga zafi da ɗumamar yanayi na daɗa ƙaruwa, don haka suka yi matuƙar jigata da yawansu suka galabaita, ba su sami inda ruwa yake ba. Sai da rana ta kusa faɗuwa sannan suka riski bakin wata ƙorama a tsakanin wasu kwazazzabai. Ruwa na gudanawa a cikinta. Suka yi matuƙar farin ciki da ganin wannan ruwa, suka isa ga ƙoramar suka sha, suka yi hani'an, sannan suka yi alwalar sallar magariba, suka ɗebi wanda za su yi guzuri da shi idan sun ci gaba da tafiya. Da yake dare ya yi ga kuma gajiya, Sai suka yada zango a bakin wannan ƙorama don su kwana kafin gari ya waye su ci gaba da tafiya zuwa sansani na gaba. Da gari ya waye suka tashi suka yi sallah tare da addu'a ta neman samun nasara, sannan suka kama hanya suka ci gaba da tafiya. Ba su isa inda sansani na biyu yake ba sai da kusan faɗuwar rana. Tun daga nesa suka hangi ƙaton tsaunin nan na biyu inda sansanin baraden yake a bayansu. A jikin tsaunin an yi rubutu kamar haka: wannan shine Darul Musiba, sansanin ma'abota tsaro da bada kariya ga fadar Darul Sabar na biyu. Halaka ta tabbata ga wanda ya kusanci wannan sansani bisa ga rashin sani ko kuma don nuna tijara da jin kai. Da suka isa inda wannan tsauni yake, sai suka dakata suka zauna a sauka bayansa. Bayan su huta sun samu nutsuwa, sai Zuhairu ya tashi ya tafi don ya leƙa bayan wannan tsauni a ɓoye, ya ga yadda jama'ar da ke cikin sansanin suke, saboda su san ta inda ya dace su farmake su don samun nasara a kansu cikin salon yaƙi. Da Zuhairu ya zagaya inda zai iya hangen sansanin baradan, sai ya ɓuya cikin duhun itatuwa yadda ba za su iya ganinsa ba. Ya hangi baradan cikin shirin yaƙi ba kamar yadda suka tadda sansani na farko cikin shagaltuwa da bautar gunki ba. An zagaye wajen da tsaro yadda babu wanda zai iya keta wajen ya shiga ba tare da sun gan shi ba. Wasu daga cikin baradan suna kaiwa da komowa a kewayen sansanin ɗauke da miyagun makamai, suna duba da binciken duk abin da ba su yarda da shi ba don ba da kariya da tsaurara tsaro da kiyayewa. Zuhairu ya ƙare musu kallo tare da wasafa yadda za su kai hari akan wannan sansani don samun nasara akan baradan. Daga nan ya tashi ya koma bayan tsaunin inda sauran abokan tafiyar suke. Yana isa gare su ya kwashe labarin duk abin da ya gani ya sanar da su, sannan ya ƙara da cewa hakika suna da labarin karyewar runduna ta biyu farko da halakar sansanin baradan da ke cikinta, don haka sun kasance cikin tsaurin tsaro da kiyayewa kada abin da ya faru ga sansani na farko ya faru a gare su. Saboda haka ba za mu tunkare su kai tsaye ba don yin yaƙi da su, saboda suna ɗauke da manyan makamai a tare da su. Za mu yi amfani da hikimar yaƙi ta ɓoye, za mu farmake su cikin wannan dare kafin gari ya waye mu ƙarar da su cikin yardar Allah. Yadda za mu samu nasarar aikata hakan kuwa shine za mu tafi cikin duhun itatuwan da ke kusa da sansanin gaba ɗayan mu mu ɓuya. Ƙwararrun masu harbi da kibiya da jifa da majaujawa za su yi ta kai hari akan baradan suna hallaka su kamar yadda muka yi a sansani na farko. Ni kuma zan bi duhun dare na shiga cikin sansanin na je na sare kan wannan gunki da suke bauta a gare shi. Idan na samu nasarar aikata hakan, tsaunin da suke zaune kusa da shi zai fashe ya tarwatse kamar yadda tsauni na farko ya yi. Idan hakan ta faru, baradan za su razana, zuciyarsu ta kare da ganin abin bautarsu ya hallaka. Za su tarwatse su fantsama cikin daji, mu kuma sai mu yi amfani da wannan damar mu ci gaba da saransu muna hallaka su har mu ga ƙarshen su, mu karya sansani nasu kamar yadda muka karya sansani na farko. Da Zuhairu ya gama yi musu wannan bayani, sai suka tahi suka yi shiri. Bayan sun yi sallar magariba da isha'i, suka tafi cikin duhun itatuwa da ke kusa da sansanin suka ɓoye. Can daga nesa suka hangi baradan nan sun kunna wasu manyan fitilu na itace masu matuƙar haske. Haskensu ya haskake da'irar wajen baki ɗaya tamkar rana. Zuhairu ya umarci masu jifa da majaujawa su fara jifa kan manyan fitilun su kashe su. Jaruman nan suka aikata abin da ya umarce su. Nan take dukkanin fitilun suka mutu, duhu mai tsanani ya gaure wajen. Baradan da ke tsaron wajen suka taso cikin sauri don su sake kunna fitilun. Zuhairu ya sake ba da umarni a kai farmaki a kansu. Masu harbi da kibiya suka soma sakar musu ruwan kibau, wanda kibiyar ta fara samu a yayi ƙaraji da kururuwa mai tsananin ƙarfi saboda shigar kibiyar cikin ƙwayar idonsa. Na hagu ya faɗi ƙasa yana wani ƙaraji saboda azaba kafin ransa ya fita. Sauran baradan suka tafi gare shi don kai masa ɗauki su ga abin da ya faru gare shi. Kafin su kai kan shi, wasu zafafan kibiyoyin suka keto duhun dare suka fantsama a tsakaninsu suka hallaka su. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Mu haɗu a littafin Baƙar Guguwa kashi na gaba. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa. Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.